Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 25. Mami ta ce, "Saurara Faisal, ne kake son tonawa asiri? Matsayin ƙanin uwa kake wajen Abra, sai kuma ka ce kana son ta? Ka san abin da hakan ke nufi? Yana nufin tona asirin shekaru kusan 20 kenan, wanda kuma daidai yake da na rasa igiyar aure na. Ba na son shirman banza, kada ka sake yi min magana akan Abra, banda masifa mai zakai da ita." Mami ta ƙara zancen cikin bacin rai da kuma damuwa. A fusace shi ma Uncle Faisal ya ce, "Igiya auren ki bata gabana, kuma aure ne a yi magani, sai dai idan bana raye wallahi, Abra mallaki na ce. Tun tana ƙarama nake fama da santa a zuciyata, to a yi magani idan tusa za ta hura wuta." Yana gama faɗin hakan ya fice daga gidan baki ɗaya. Anti Suwaiba ta ce, "Kan uba, me Faisal ke nufi? Me zai aikata Na'ima? Wallahi ba kika ta zama ba, idan baki son ki dawo gida, mu jera a matsayin zaura sai ki san abin yi." Dafa kai mami tai cikin rashin sanin abin yi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." A hankali motar Fayyad ta shigo cikin railway quarters ɗin. Yana zaune ɓangaren mai zaman banza sai Fayyad da ke driving yana tsokanar SP Adnan. "Da safe mun yi waya baka ce min za ka zo ba. Sai yanzu na ji kira daga sama wai kana airport." Idanunsa akan gate ɗin gidansu Abra ya ce, "To ubana ne kai da zan faɗa maka? Ko shi bai san zan zo Kano ba?" Fakin Fayyad ya yana faɗin, "Fitar mu a mota mara mutunci." Kafaɗa ya ɗaga irin ko a jikinsa ɗin nan. Fita ya motar Fayyad na faɗin, "Babu ko godiya." Banza ya masa, walking slowly ya nufi gate ɗin. Yana zuwa gate keeper ya buɗe masa ƙofar cikin girmamawa. Gaba ɗaya sojojin da suke wajen suka gaishe sa saboda duk sun san shi. Wayar ta yi fara kira amma bata ɗauka ba. Gashi ba abin ya shiga gidan kai tsaye ba, kuma ba zai iya komawa bai ganta ba. Tafiya ce da shi zuwa Egypt. A hankali ya kalli ɗaya daga cikin sojojin kafin yi magana wani ya ce, "She's in the garden." Hanyar garden ɗin aka nuna masa, a hankali cikin nutsuwa da kamala ya nufi ciki. Tun daga nesa ya hango ta ƙasan wata bishiya ta ɗora kanta akan wani ƙaramin dining da ke wajen, sai bottle water da ke kusa da ita. Ta ɓoye kanta a hannayenta. Kamar mai bacci a hakan, har ya ƙarasa inda take ya ja kujera ya zauna bata sani ba. Hannunsa ya sa baki ɗaya ya ɗago ta. Ganin bacci take a hakan ya sa ya ɗan tsura mata shanyayyun idanunsa yana ƙara yaba kyan da Ubangiji ya mata. Kumatunta ya shiga bubbugawa daidai kunnenta ya ce, "Open your eyes, wife, ga mijinki ya amsa kira." Turo baki ta ce, "Faris, I know one day zaka dawo gare ni. Please kada ka sake bari na." Ta faɗa tana kankama jikin SP Adnan Aliyu Matawalle tare da ɓoye fuskar ta a ƙirjinsa, a tunaninta Faris ne, domin bacci take amma mafarkinsa take. Bakinta SP ya kalla ya murza yana faɗin, "Oh, wannan Faris, anya ba zan taya ki biko ba?" Jin yadda ake murza bakinta ga kamshin forward da ke ratsa hancinta ya sanya ta yi saurin buɗe idonta da ke cike da bacci. Hada idanu suka yi, ta ganta male-male a jikin mutum, jikinta na rawa ta fara ƙoƙarin sauka amma ya riƙe ta sosai. "Ba inda zaki, tunda a nan kike bacci, gwamma ki yi a jikin mijinki." Ya faɗa yana ƙara riƙe ta. Tura baki ta ce, "Ka cika ni, ba ruwana da kai." Ganin abin da ke ƙoƙarin yi ta yi saurin ɗauke fuskarta. Ta shiga dukan ƙirjinsa tana sakin kuka. "Ba ruwana Allah, baka ce za ka zo ba. Kai tafiyar ka, ni ban san auren, na fasa." "Ba ki san auren ko baki so na?" Kuka kawai take sakar masa, har da shashsheƙa. Shiru ya mata, yana ƙara riƙe ta a jikinsa. Washe gari bayan cewa SP rigima sosai a makaranta da ke a Kano ya kwana, da ƙyar ya rarrashe ta. Ta ce Faris ya tafi, shi ma zai tafi ya barta, a haka suka rabu da alƙawarin zai dawo soon. Har yamma tana school, karatu ya fara ɗaukan zafi, da ƙyar take yaƙi da zuciyarta wajen ganin ta karatu, amma tunanin Faris da unknown kullum da su take kwana take tashi. Wani hali Faris ke ciki? Fushi yake da ita ko menene? Why unknown? Menene yasa kalamansa suke da tasiri a zuciyarta? Yaushe zai bayyana gare ta? Mene yasa ya daina mata message yanzu? Minal ce tsaye a gaban makeken Bulama Hospital, cikin nutsuwa ta shigo reception din tana bin mutanen wajen da kallo. Wata mata da ke riƙe da yarinya mai sikila ta kalla kafin ta ce, "Ya kike zaune da ita tana suma? Ko ba suma ba ne?" Kafin ta yi magana daga bayanta ta ji an ce, "Ku kai ta emergency room yanzu. A mata duk abin da ya dace, ban san mene yasa kuke barin patient ba kulawa haka ba." "Daddy," Minal ta faɗa daidai kunnen Bulama. Hannunta ya kama yana nufar ofis ɗinsa da ita ya ce, "My dear, zuwan bazata?" Fari ta da idanu ta ce, "Wallahi Daddy, kawai na je ina son zuwa hospital naka. Amma ban ji daɗin yadda na ga marasa lafiya haka ba. Shi yasa na so ki karanci ɓangaren lafiya amma kika watsa min ƙasa a idanu. Gaba ɗaya ba su da serious akan aikinsu.
Wanda muna da tsananin kulawa, ban san zai dinga faruwa hakan ba. Wasu daga cikin likitocin kuma idan ba kuɗi ba sa duba mara lafiya. But this is not fair, Daddy. Yaya mutum zai idan bai da kuɗi? Gaskiya ana kula, wanda ya taimaki wani sai Allah ya taimake sa. Kallon Minal Daddy yayi kafin ya ce, "That's why na ware ɓangaren marasa ƙarfi, ana musu komai as voluntary." Yana zaunar da ita a ofis ɗin ya fito da sauri yana haɗa kan likitocin da nurses ɗin ya ce, "Duk wanda suke reception a duba su kyauta. Don't make any mistake." Kamar ya san Minal za ta zaga asibiti ganin komai lafiya, wasu sai godiya suke ta ƙara gaskata girman tausayin mahaifinta. A hankali lokacin ya fara juyawa, satuttuka suka fara zama kwanaki, har Ubangiji ya kawo satin bikin Abra Kamal Kamis da SP Adnan Aliyu Matawalle. Shiri ake daga kowane ɓangare, a banka da masu kuɗi sai ka rasa wani ɓangare ne ya fi ji da bikin. Gefen Abra abin fa ba sauƙi, ta rame sosai, kullum cikin kuka take, gaba ɗaya ta tashi hankalinta akan Salman, wanda ya sa Ami ta ɗauke ta zuwa can gidanta, a can ake mata gyaran jiki. SP Adnan Ango kullum yana tare da amaryarsa a waya, yana yin iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya faranta mata. Gefe guda kuma har lokacin Abi bai dawo ba. Kairu sai shiga da fice suke domin ganin sun haɗa plan na dinner a ɓoye ita da Usman da Sufayat. Zade yau ya kama ranar Juma'a, wanda ya daidai da ranar da za a fara biki, wato kamu. Tun safe aka fara zuba decorations a harabar gidan Abi, sai ka ɗauka babban hall aka kama saboda tsarin wajen. Har yamma babu amarya, babu labarinta. Hankali tashi mami ta kira Kairu ta ce, "Umar Kairu, ina Abra?" Kairu da ke gidan kwalliya ta ce, "Mami, ina gidan kwalliya, Abra ma tana gidan da za a yi mata kwalliya." "Okay, call her immediately." Katse kiran ta yi, Kairu ta kira nambar Abra a kashe, hakan yasa ta kira nambar mai makeup ɗin, tana ɗauka ta ce, "Hello, don Allah Abra fa?" Mai makeup ɗin ta ce, "Tun 3 aka gama mata kwalliya. Na ce ta jira, ta ce za ta da kanta, yanzu wajen 5 ake nema na yamma. Ta yi kusan 2 hours da tafiya ai." A fili Kairu ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kenan dai ta gudu kamar yadda ta ce." Jiki na rawa Kairu ta kira mami tana salati tana sallalami. Mami ta ɗaga wayar ta ce, "Ya aka yi? Tana ina ne? Mutane sun fara taruwa fa." Kairu murya na rawa ta ce, "Mami, na kira mai kwalliyar, ta ce mini tun 3 aka gama kwalliyar kuma ta tafi." Mami ta ce, "Ta tafi ta je ina?" "Mami, wallahi ban sani ba. Ba guri ɗaya muka je kwalliyar da ita ba, ni gurin da na je daban." Mami ta aji waya tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinyar na gidan uban wa ta tafi ne? A ce an gama kwalliya tun 3 amma har 4:30 bata iso gida ba? Ga mutane sun fara taruwa." Anti Suwaiba ta ce, "Allah ya sa ba guduwa ta yi ba." Mami ta zara ido ta ce, "Ta gudu ta je gidan uban wa? Lalle ma yarinyar nan. Abu kamar wasa fa ba a bar babu labarinta." Tun ana maganar ƙasa-ƙasa har mutane suka fara jin halin da ake ciki. Abokan aikin Adnan ne suke ta shiri cikin shigar su ta police domin dai za a yi fareti na ban girma ga Adnan da amaryarsa. Usman ne ya kalli Adnan da ke ta haɗari ya ce, "Wai haɗarin me kake ne?" Adnan ya ce, "Ina kishi ne, duk wannan garadan sai sun je sun kalle mini mata." Aminu ne ya ce, "Kai da Allah ware, ai kai ma gardin ne, sai ka ce akan ka aka fara aure, ko da yake tsiyar mutum ya zama tuzuru kenan, duk sai ya fara behaving abnormal, me ya bambanci na da kai? Har gara ma ni yanzu zan shige daga ciki, kai kana waje. Ni ma ina hanya ne." Usman ya maganar yana murmushi. Daga haka suka kammala shirin su suka fara haramar tafiya gidan su Abra. Granny ce ta shiga sashen Na'ima tana faɗin, "Ke Na'ima, wai wace maganar banza nake ji ne, wai kamar ana abar ta ɓata, gidan uban wa kika kai ta?" "Haba Granny, ina kuwa zan kai ta? Daga zuwa kwalliya bata dawo ba fa." "Ƙarya kike yi, ana magana kina wani ƙifta ido kamar ta Allah, ki fito da yarinyar nan duk inda kika kai ta, kan in samu madoki in shame ki a gurin nan." Amice ta ce, "Granny, ki yi haƙuri, ya za ta aikata haka ga ‘yarta? Yanzu dai mu ta addu'a kuma a kira shi angon a sanar masa don a san abin yi." Granny ta ce, "Wai ke yaushe za ki gane kan makircin wannan yarinyar ne? Ai duk abin da aka ce ta yi babu mamaki, yau duk abin da za a yi sai an nemo min jikata. Amma wake na ce ina tabarauna ne in ƙare wannan mara kunya kallo, in kalli idanunta sosai, dan ni idan na kalli idan mara gaskiya ina gane shi." Ami ta ce, "Gilas ɗinki yana inda kika yi sallah, amma don Allah ki daina wannan maganar. Bari a san abin yi ko a tura wasu gurin mai kwalliyar." Na'ima ko iya kuluwa ta kulu, ji take kamar ta rufe Granny da duka, shagiyar tsohuwa hayatacciya, sai tsawon rai kamar dabino, ta ƙi mutuwa kuma kullum cikin rikici take. Tsawon shekarun da Na'ima ta yi tare da Kamal, Granny ba ta ƙaunar ta sam. To gida ya rikice dai ana ta neman Abra, ita kuma Granny ta rikice tana neman tabarau. Ta ɗora da masifar cewa bayan sace Abra da Na'ima ta yi, ta kuma sace mata gilashinta saboda baƙin hali. Anti Suwaiba ta ce, "Wai ke Na'ima, ba wani mataki da zaki ɗauka akan wannan sokuwar tsohuwar shegen surutun tsiya fa gare ta kamar an jefe ta aka? To ni ya zan yi da ita? Wannan kaidanta ya fi yadda kike tunani."
Yanzu nan za ta ƙulla mutum sharri. Ɗakin Salman Granny ta nufa tana ci gaba da zage Na'ima tas. Ami ta ce, "Granny, me zaki yi a nan kuma?" "Tabarau na nake nema." "To me zai kai gilas ɗinki nan kuma? Na ga tun da muka zo baki je nan ba." "A'a, an ce idan raƙumin ka ya ɓata, ka neme shi har kura tandu. Yau na sani ko wannan algungumar da ya garkuwa da shi ta kai ta ɓoye." Ta ƙarasa maganar tana nufar ɗakin Salman, sai dai tana shiga ɗakin ta ƙwalla uban ihun da ya janyo hankalin 'yan biki. "Gata nan, ku zo gata!" Ta yi maganar cikin ihu. Su Amina zuwa suka tarar da Abura zaune, fuskar ta sharkaf da hawaye. Ashe tun bai fi 3:30 ta dawo gida ba, ta shiga ta ƙofar baya, ta fita kicin, ta shige ɗakin Salman abinta, kuma ta kashe wayoyinta. Ami ta ce, "Abura, dama kina nan kika ɗaga mutane hankali, kuma kallo duk kin fara ɓata kwalliyar." Cikin kuka Abura ta ce, "Ammi, Faris ɗina, zan yi aure baya nan, don Allah Ammi kice musu na fasa auren na, a min da Faris ɗina." Na'ima a fusace ta ce, "Wannan wani irin sakarci ne haka, Abura? Mun tara mutane kina neman ki bamu kunya? Kawai kin ɗaga mutane hankali." "Mami, ni ba na son auren nan, na fasa. Dan girman Allah ku da min da ɗan uwana." Ta yi maganar tana ƙoƙarin cire ɗaurin kanta. Ga numfashinta da ya fara sama. Ami ta girgiza wa Na'ima kai alamar ta daina yi wa Abura faɗa. Granny ta ce, "Jimin iya da wauta, ki yanzu sai ki fasa auren? Ai ku da kin yi wa kanki kutun gwilar tsiya. Jiya ba yau ba tsohuwa ta tana kwanan turaka. Yarinya, kar ki cuci kanki." Granny ta yi maganar tana watsa guntun goronta a baki. Ta bar ɗakin, murmushi Ami ta. Granny ba ruwanta, haka take sakin 'yan maganganunta idan ta raya mata. Ami ta mai da hankalinta kan Abura, ta dinga yi mata nasiha tana rarrashinta. Ƙarshe sai da aka kira Abi video call, shi ma ya ta rarrashinta sannan ta haƙura. Aka samu wata mai kwangilar ta gyara mata kwalliyar da ta fara ɓatawa da hawaye. Na'ima ma haɗuwa ta cikin wani rantsatsen leshi fari da golden, tun daga wuyanta zuwa yatsunta gold ne. Hakan ya daidai da ƙarasuwar Adnan da abokansa. Haka zalika mota mota na yan uwan Adnan ɗin suka hallara a katon harabar gidan Mejo Kamal Kamis wadda aka yi matuƙar ƙawatawa. Mami ce da kanta ta kamo hannun Abura ta fito da ita daga cikin gida, duk da kanta a sunkuye yake, ta rufe jikinta da mayafi, amma hakan bai hana Adnan tsinkayen farar fata da ta tasha gyara ba. Nan masu police band suka sauke gangunansu suka fara buga domin gabatar da parade na ban girma ga ango Shaguda SB Adnan Aliyu Matawalle da matarsa Gimbiya Abura Kamal Kamis. Abin na masu ɗamara ne, don haka parade ɗin ya ƙayatar matuƙa tare da crossing sword da aka gabatar duk don murna ga amarya da ango. Aka zo ɓangaren kamu, a kama amarya ta buɗe fuskarta. Ƙanwar Hajiyar Adnan ta ce sun biya 500,000 a buɗe musu fuskar amarya. Don wasu suka shiga tafi, yayin da mami ta ce ita 500,000 ya kaɗan. Ammi ce ta tsawartar don kar a yi halin karanta. Nan aka shiga gudanar da shagali bayan Abar ta buɗe fuskarta, wanda ba su santa ba suka dinga jinjina kyawunta, wasu kuma suna gulmar ya za ta yi da Adnan dan da kaɗan ta wuce cikinsa. "Sweetheart, ta yau ranar farin ciki ce, amma ya na ga kamar zaki kuka?" Adnan ya faɗa a saitin kunnenta. "Wani farin ciki bai taɓa riskata ba, Faris baya tare da ni sai a wannan lokacin. Wannan ne karo na farko ban taɓa tunanin Faris ba zai kasance da ni a ranar yau ba. Ranar aure na akan high table ana mana hotuna da ni da shi da ango, ban taɓa zata ba. Sai dai hawaye ne suka fara sakowa daga idanunta. Da sauri Adnan ya ciro hanki yana share mata ya ce, "Don Allah kar ki ɓata mana wannan farin cikin. Ba kowane buri namu ne yake zuwa ya cika ba yadda muke so ba, ki yi haƙuri." Haka ya rarrashe ta aka kammala event ɗin wannan ranar. Daren ranar haka Adnan ya kasance da ita a waya yana ci gaba da aikin rarrashi. Zuba mata ido ya yana kallon ta yadda take maye cike da rashin sabo, sai tambele take ya saka ta a gaba kawai yana murmushi. Yana zuƙar shisha yana fesar da hayaƙin a cikin iska. Ganin tana ƙoƙarin faɗuwa ne ya sanya shi tashi da sauri ya riƙo ta yana murmushi. "Sweetheart, it seems like you are enjoying the moment." Ya yi maganar tare da kissing ɗin goshinta. Kan makeken gadon da ke tsakiyar ɗakin ya kai ta, ya kwantar da ita yana shafa dogon gashinta. Gaba ɗaya Minal ba ta hayyacinta. Ba ta tashi farkawa daga mayen da take ba sai bayan magariba. A hankali ta buɗe idonta ta kalli inda ya idar da sallah. Ta tashi da sauri ta kalli agogo a gigice ta ce, "Ya aka yi na wannan lokacin? Me ka bani haka na sha?" "Calm down, baby, kayan caji ne fa kawai." "Kamar ya kayan caji? Lokacin komawa ta gida fatini ya ƙure. Me zan je in ci a gida?" "Haba ke kuwa, kamar ba babbar yarinya ba. Da alama fa kin ji daɗin cajin nan da kika yi." Wani gulurin bakin ciki ne ya tunkushe mata zuciya. A gurguje ta tattara kayanta da makullin mota ta tai waje. Gudu take tamkar za ta tashi sama saboda tsananin tashin hankali. Cike da fargaba da zulumi ta shiga cikin gidan. A falo ta tarar da Momi tana kaiwa tana komowa. Tana ganin Minal a rikice ta ce, "Ke daga gidan uban wa kike yanzu?"
Mami, daga dama. Dama me? Gidan uban wa kika tafi? Ƙarfe nawa yanzu? Kin sanya ya tayar min da hankali, yanzu haka ya tafi kai report gurin hukuma akan cewar kin bata. Ina kika je? Kafin Minal ta bata amsa sai ga Dr. Bulama ya shigo. Yana ganin Minal rai a ɓace ya ce, "Ke, daga ina kike?" "Ba ko ina." "Daga ina kike?" Ya sake tambayar ta cikin tsawa. Rawar baki ta fara yi amma ta kasa magana. Aiko yi kanta ya shaƙo ta yana zazzara ido tare da maimaita tambayar daga ina take. Haba doctor, ka bi ta a hankali mana, idan ka illata ta fa, ko ka manta ita kaɗai ce da mu? Dan ita kaɗai ce da mu ba shi zai bata lasisin yin iskancin da ta ga dama ba. Gidan wa kika je? A shaƙe Minna ta ce, "Don Allah Daddy, kai haƙuri, ƙawata na ba gidansu, muka tafi gurin biki daga school." Me yasa baki kira kin gaya mini ba? Aka dinga kiran wayarki amma kashe. Na yi kuskure, amma don Allah kai haƙuri, kar ka kashe ni. Da dokta ya ƙyale Minal bayan ta sha shakar da ta sai da ta kusa zuwa lahira. Hall ya haɗu iya haɗuwa, Abar ta haɗe cikin wani dan ƙararren material, kai da gani ka san ba duk jiki ba sai jikin 'yar gata. Adnan kuwa gaba ɗaya kishi ne mamaye masa zuciya yadda kowa ke ɗaukar hoton matarsa a waya. Shi fa wannan taron bid'ar dan an fi ƙarfinsa ne, amma da babu dalilin da zai sanya a yi wannan taron ana kallon matarsa. MC ne kira amarya tare da umartar da ta je ta taho da mamanta. Cikin takun Abar na natsuwa ta je gaban tebul ɗin da Hajiya Na'ima take, ta durƙusa ta kamo hannunta zuwa filin rawa. MC ya ce, "Ki kalli mamanki ki ce mata kin gode kuma kina son ta." Abar ta kama hannun Hajiya Na'ima ta kalli idonta, murya na rawa ta ce, "Thank you very much, mamina, for all you did for me. Bani da abin da zan ce miki sai Allah ya baki aljanna madaukakiya. And I love you, mamina." Ta karasa maganar tana runguma Na'ima tare da sakin wani irin kuka mai ban tausayi. Dan DJ ya saki waƙar "Wayyo Allah mama na". Na'ima ma runguma Abaran ta yi tana ɗan dukan bayanta alamar rarrashi. Yayin da ta balle bakin jaka ta dinga zuba Abara kuɗi kamar ba gobe. Ji take dama Abara ‘yarta ce ta halak, da shagalin da za ta yi a bikin na ya fi haka. Haka aka yi dinner, ‘yan uwa da abokan arziki duk sun yi bajinta ta hanyar liƙi da ba da gudunmawa. Abitun ya sauka garin Kano tare da tasa tawagar, kasancewar bayan ɗaurin aure akwai reception na musamman da kuma parade na sojoji, abinka da masu abu da abinsu. A can birnin Sin kuwa, Salman ne zaune a wani katafaren ɗaki, a gaban madubi ya sanya hoton Abura a gaba, ya gwara masa ido. Idan lissafinsa daidai ne, yau ne ake ɗaura Abura aure. Aburan da ya ƙwallafa rai ya taso ya rayu da soyayyarta, a yau ta zama mallakin wani ba shi ba. Ina ma mami bata sanar masa Abura ba yar uwarsa bace ta jini. Da duk wannan al'amuran ba su faru ba. Gaba ɗaya tun da ya zo China baya jin daɗin garin. Komai nasa daban kamar ba normal mutane ba. Gashi ko turancin ma ba kowa ne ya iya a cikinsu ba. Don haka abubuwa suna masa wahala. Duk da wai kafin su fara lectures sai sun yi wata 6 ana koya musu yaren Chinese. An daura auren Abra da Adnan wanda dubban mutane suka shaida hakan. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan ƙasa daga ɓangarori daban-daban, ciki har da Kaftin Faruk da aka tsinto Abra da shi. Daidai gwargwado an yi wa Abra nasiha mai ratsa zuciya game da rayuwa aure, yayin da Girani ta yi nasiha mai baro-baro, ba rufa-rufa ba kunyar komai. Da al'asar aka shirya Abra cikin wata dakakkiyar rantsatsiyar lafaya, Mami ta kai ta gurin Abi, ya yi mata nasiha sosai tare da addu'o'i da fatan shiga ɗakin miji a sa'a. Dangin Adnan sun zo da manyan motoci domin ɗaukar amaryarsu. Sai dai Abra ta kankame Mami tana kuka. Karo na farko a rayuwar Mami tun da ta fara riƙon Abra ta ji jikinta ya sanyi. Dan tun a gurin dinner jiya Abran ta sa jikin Na'ima yin sanyi. Abra ta kankame Na'ima tana faɗin, "Mami na, a zaman mu idan na miki laifi ki yafe min. Mami, ba na son barin ki." Anti Suwaiba ce cikin masifa ta ce, "Wake bayan ki ne mutanen da suka tsaya suna jiran ki. Dalla ki fito ki wuce mu tafi." A hankali Na'ima ta shafa bayan Abra ta ce, "Na yafe miki Abra. Allah ya ba ku zaman lafiya. Mu je in raka ki bakin mota." "Mami, to ki yaushe za ki zo?" "Very soon." Daga haka ta ji hannun Abra zuwa bakin mota. Da kyar Abra ta yadda ta shiga, tana kuka tana ɗaga mami hannu. Anti Suwaiba ta ce, "Ke Na'ima, wai me kike haka ne kamar kin damu da tafiyar yarinyar nan? Allah ya raba ki da ƙwallon mangwaro, kin huta da ƙuda, amma na ga kamar kina cikin damuwa. Wani fa kamar ƙwalla nake gani a idon ki ma." Jiki a sanye ta ce, "Gaskiyar Hausa da suka ce sabo turken wawa. A zamana da yarinyar na ban taɓa jin abin da na ji ba jiya da ta kalli idona tana min addu'a tare da jaddada soyayyarta a gare ni. Idanunta ɗauke da zallar soyayyar uwa da ɗa, duk da kwashe shekarun da na ina azabtar da ita, amma tana min biyayya fiye da yadda ɗan da na durƙusa na haifa yake min. Ko ba komai dai ina ganin gilmawarta da ta Salman, amma yanzu shi ya tafi, ita ma kuma haka. To shi ne me?"
Ke ba hutunki ba ne ba ma? Ta je can ta ƙarata, Allah ya tsare miki mijinki da ɗanki. Na'ima ta ce haka ne, dama babban fata na kenan, ta bar min gida. Shekarun da muka yi Allah ya amfana, kawai dai kin san zuciya. Ke can manta da ita. Awanni 3 cif da magariba su Abra suka isa garin Kaduna, aka fara kai ta gidan su Adnan, aka yi mata nasiha, suka bata kyaututtuka, sannan suka wuce da ita gidanta. Tabarkalla, Adnan ya kera mata gida na gani na faɗa. Abi kuma da Hajiya Na'ima sun cika gidan da kaya na kerewa sa'a. Masha Allah, gida ya kyau, komai tsaf. Wanda suka rako Abra daga Kano suka koma gidansu Adnan su kwana a can. Daga nan su koma Kano. Abra ji tai kamar da tashi ta bi su, haka suka watse suka bar Abra. Abra ta zauna jiran shigowar ango, sai dai har ƙarfe 11 ba ango ba dalilinsa. Tun Abra na jira har ta fara gajiya, tsoro ya fara kama ta. Ta takure a ƙuryar gado, gaba ɗaya tsoro ya baibaye ta. Abu kamar wasa har ƙarfe 2 na dare, Adnan bai shigo ba. Ta ɗauko wayarta domin ta kira shi, amma wayarta ta ɗauke babu caji. Rashin sanin abin ya sanya ta fara kuka. Haka Abra ta kwana a zaune, sai ɗan gyangyaɗi da ta dinga yi daga zaune a haka har asuba ta yi. A tsorace ta lallaba ta shiga ban ɗakin da ke cikin ɗakin ta yi alwala. Ta gabatar da sallar asubahi, ta koma gefe ta takure. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. A nan nake mai cewa bisalam, mun gode masu sauraro da jimirin sauraron mako da yaushe. Muna mai muku fatan alkhairi da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓi ibadanmu, amin summa amin.